Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, Annabin tsira, Annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da wasu abubuwan ban mamaki waɗanda suka faru a jana'izar sarauniyar Ingila Elizabeth ta biyu. Wasu abubuwa ne, wasu sun yi kama da jana'izar Musulunci, wasu sun yi kama da bidi'o'i da ake yi a jana'iza hatta a cikin Musulunci, wasu abubuwan kuma wasu abubuwa ne da suka fi ma kama da al'adu na gargajiya, duk aka gabatar da su a cikin wannan jana'iza. Abubuwan suna da yawa, amma za mu kawo muku kaɗan daga cikinsu a taƙaice. Abu na farko da za mu kawo muku, yanda malaman coci suka gudanar da addu'a a kan sarauniyar Ingila Elizabeth a cikin coci wacce take cikin gidan sarauta. Cocin ta cika maƙil da wato waɗanda suke tsakanin iyalan sarauniya da makusanta da sauran waɗanda aka yarda su shiga cikin wannan coci domin halartar wannan sallar jana'iza da aka yi wa gawar wato ko sarauniya Elizabeth. Abin mamaki na farko da na gani a cikin wannan jana'iza shine yadda gaba ɗaya waɗanda suka halarci sallar jana'iza ɗin suke sanye da tufafi kamar farare, sannan suke ɗauke da fitilu a gabansu kamar da kuke gani. Sannan za ku gansu cikin wani nau'i na ƙanƙan da kai kamar irin da yadda ka san mutane suna yi a duk lokacin da aka yi mutuwa. Gaba ɗayansu sun shiga taitayinsu. Sannan za mu iya lura da wani abu, shine dukkan waɗanda suke cikin cocin daga cikin mahalarta wannan sallar addu'ar jana'iza wacce take kamar a matsayin sallar jana'iza a wajen musulmai, da fastocin malaman cocin, gaba ɗaya ba wanda yake da hula a kansa. Wannan kuma yana fassara maka dalilin da ya sa wasu daga cikin jami'ai na tsaro, ko mu ce a wasu ƙasashen jami'an tsaro, aka kallafa musu cire hula yayin da wani ya mutu ko yayin da ake karanto national anthem. Wannan wani abu ne da aka ɗauko daga addinin Kiristanci da Yahudanci, kamar raya wacce manufar tasu ce. Daga nan za mu gane irin illar da aka ƙaƙaba wa mutane. To kaga wannan addinin su ne, a cikin addinin su ne suke wannan bid'a ɗin ta cire hula idan wani ya mutu ko wani abu makamancin haka. To kaga kenan tunda har waɗannan ba sa yin sallar jana'iza da hula, to kaga duk sanda ga wani jami'in soja ko wani ɗan sanda ya cire hula don girmama mamaci, ka sani cewa wani abu ne na addinin Kiristanci ko Yahudanci aka samu a cikin aikinsa da sunan girmama mamaci ba tare da mutane sun sani ba. Daga nan za mu gane illolin da aka yi wa al'umma, abubuwa da yawa daga cikin abin da ya shafi tsaro da abin da ya shafi kotu da abin da ya shafi makarantu, duk za ka tarar da tsare-tsare an shigo da su waɗanda
Abin mamaki na gaba na biyu kenan shine yanda
wato fastoci suka zo, malaman coci suka haɗu suka yi addu'o'i waɗanda za ku ji su addu'o'i ne da suke cike da wasu kalamai da za mu iya cewa nan komawa ga Allah da nuna wato karayar zuciya, wanda za su sa idan kana ji kai ma ka ji ka karaya, ka ji ka ɗan shiga taitayinka, duk da yake ba daga bakin musulmi suka fito ba. Duk wannan yana tabbatar maka da cewa asalin addinin Allah ne ya saukar kuma amma suka gurɓata shi. Shi yasa bishara da zuwan manzo sallallahu alaihi wasallama a cikin littafin sa yake, amma suka ɓoye. To kaga kenan ba abun mamaki ba ne su riƙa yin wasu abubuwa da suke kama da na musulunci, domin addinin su addini da aka gina shi a tsakanin ƙarya da gaskiya, aka shigo da wasu abubuwa na son zuciya irin su mai da Isa ɗan Allah da sauransu. Amma akwai abubuwan da suke tabbatattu ne ko da a cikin musulunci ne, irin su shi ita yin addu'a ɗin ga mamaci, duk da yake sun canja sun zo da wani salo wanda ya saɓa wa tsari na musulunci. Bari mu saurari wato fassarar abin da shi wannan malamin coci ko mace waɗannan malaman coci suka yi akan gawar Elizabeth, duk da ke ba duka ba, amma dai mafi yawan abin da suka faɗa daga cikin addu'o'in mun kawo muku. To amma gabanin nan yana da kyau kowa ya lura, zai ga ainihin wato ko gagawar sarauniya nan a gaban waɗannan fastoci yayin da suke gabatar da wannan addu'o'i akan gawa ta irin yadda dai musulmi suke ajiye gawa su tsaya akan ta su yi mata sallah. Sai dai su ga yadda suke tsarin nasu ba irin yadda musulunci ya zo da shi ba, wala Allah yana cikin abubuwan da suka canja.
Kamar yadda uba yake wasa da ‘'ya'yansa, haka Ubangiji yake jin ƙan bayinsa waɗanda suke jin tsoronsa, saboda shi ne mafi sani game da mu, kuma shi ne ya sanya mu muke tuna cewa za mu mutu.
Rayuwar ɗan adam a wannan duniyar kamar fure ne da ya fito a saman ruwa, za ka gan shi yana ƙyalƙyali irin yadda furen cikin gona yake ƙyalƙyali, sai dai da zarar iska ta bi ta kansa shi kenan zai tafi, gurinsa ma ba za a ƙara sani ba. Sai dai rahamar Allah tana wanzuwa akan masu tsoronsa har abadan abada.
A yau sarauniya za ki bar wannan duniyar, za ki tafi wajen Yesu. Daga nan ya ci gaba da faɗin wasu kalmomi na shirka waɗanda bai kyautata ga musulmi ya maimaita su ba. Na san cewa waɗannan kalmomi da ka ji daga bakin wannan fasto yana yi wa sarauniyar Ingila addu'a za su baka mamaki. Ba abin mamaki ba ne ba a ji Kirista yana furta waɗannan kalamai idan muka duba yadda Alƙur'ani mai girma yake yawan magana a kansu. Yahudu da Nasara, yana ta magana a kansu, yana ta kiransu da ya ahlul kitabi, ahlul kitabi, saboda su ne suka fi kusa da su karɓi gaskiya, saboda suna da wani nau'i na ilimi da ya shafi annabta da littattafai da Allah ya saukar. Suna kan wani addini da asalin addinin Allah ne ya saukar, amma kuma shirka ce ta shiga ciki suka gurɓata addinin, kamar yadda bidiyoyi suka shiga cikin suke shigowa addinin Musulunci ake gurɓata shi, har aka waye gari wasu da sunan Musuluncin suna iya nuna wani mutum su ce shehu ne, su ce masa Allah, kuma duk da haka suna jingina kansu da Musulunci, suna karanta Ƙur'ani, suna ambaton wuta da aljanna. Wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan mamakin wato waɗanda suke bi wa son zuciya. Allah ya kyauta. To wannan ba abin mamaki ba ne ba. Shi yasa mafi girman abin mamaki bayan wannan da aka ji daga bakin wannan fasto shine yadda ya cike da faɗin amin, irin da yadda muke faɗa bayan ya gama waɗannan addu'o'i.
Amen.
To, a nan fasto na farko ya kammala addu'arsa, na biyu zai zo zai yi tasa addu'a ɗin. Kun ga ya sako, kuna gano yana tahowa ƙasa, yana nufo saitin gawar, amma ya kauce mata ya tafi cikin sahu ya tsaya. Fasto na biyu ya zo ya tafi. Kamar da kuka san a Musulunci ma wasu suna irin wannan, su karɓa karɓa ga addu'a, in aka je binne mamaci sai wannan malamin ya addu'a sai wancan ya karɓa, duk da yake ba shi da asali a Musulunci yin hakan. Abin da ya tabbata a Musulunci shine roƙa mamaci gafara, ka ce Allahumma ighfir lahu warhamhu wa thabbithu inda su'al. Allah ka ji kansa, ka masa rahama, ka tabbatar da shi yayin tambaya. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka yi. Amma waɗannan ƙirge-ƙirgen da ake yi akan kabari ya saɓawa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a zamaninsa. Akwai mamaki kuma a ga gashi Kiristoci ma suna yin hakan. Law kana khairan ma sabaquna ilai. To shi ma wannan malamin cocin na biyu haka ya roƙa mata rahama, inda ya riƙa cewa Allah ya yi farin ciki da ya ɗauke rayuwar sarauniyar Ingila ta biyu Elizabeth daga wannan rayuwar mai iyaka zuwa ga rahamarsa, wacce ta bar duniya mai martaba, wacce take da darajoji masu yawa, sarauniyar Ingila Elizabeth ta biyu. Haka ya dinga faɗin waɗannan kalamai waɗanda suke nuni da nema mata jin ƙai da yabo a gare ta. Hakan duk yana tabbatar maka da cewa asalin wannan addinin nasu wani abu ne da ya raɓa Musulunci, amma kuma aka caccanja aka shigar da shirka. Kowa riga ya san matsalolin wato ko bambancin mu da su a fili, shine wannan abin da ya shafi shirka da ƙari a cikin addini, wanda kullum ake tsoratar da al'ummar musulmai su kiyayi kada su faɗa cikin ramin da Kiristoci suka faɗa.
Abin mamaki na uku da ya faru cikin wannan jana'iza shine yadda wani ƙwararren mai busa sarewa, wanda shine kuke gani a tsaye, kuna hango shi cikin duhu a tsaye a cikin coci, ya ɗauki sarewarsa ya karaɗe cocin da ke cikin masarautar Ingila da busa, saboda kasancewar sarauniyar Ingila ta yi wasici da cewa bayan yi mata addu'o'i ya zama ƙarshen abin da za ta ji shine a busa mata sarewa, saboda mai busa ne na gidan sarauta da take jin daɗin busa tun tana raye. Sai ta yi wasici da cewa bayan an kammala addu'o'i ya kasance wannan sarewa shine abin da za a busa akan gawarta, domin za ta ji kuma za ta ji daɗin haka. Ba shakka wannan abu ne mara asali ko da a cikin addinin nasu, kuma wannan ɗaya ne daga cikin bidi'o'in da wato ko ake suke ɓata addini. Za mu ga cewa hatta a cikin Musuluncin ma wasu ba su kuɓuta daga wannan wato ko irin waɗannan abubuwan ba. Wanda za mu gani daga 'yan Shi'a abubuwa masu ban mamaki irin waɗannan suna gudana. Allah ya kyauta. To a nan ne za mu ƙara gane ni'imar Musulunci da Allah ya ɗora mu a kai. A Musuluncin ma kuma kake mai riƙo da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗannan suna nuna ma ƙari a cikin addini ya fi kama da taɓin hankali, ya fi kama da shiririta. Hankali da nutsuwa shine ka tsaya inda aka tsayar da kai. Asali musibar waɗanda ba musulmai ba daga cikin Yahudu da Nasara daga wannan ta fara, wato yin ƙare-ƙare a cikin addini. Daga ƙari a cikin addini ya samu gindin zama a cikin addinin su, aka waye gari har sun mai da Isa ɗan Allah, kuma ya zama wata aƙida ta tushe a cikin tafiyar tasu. Daga nan za mu gane hikimar da ta sa addinin Musulunci ya hane mu da bidi'o'i, saboda bidi'o'i su ne mabuɗi na faɗawa ɗan adam cikin shirka da Allah subhanahu
Abin mamaki na huɗu da ya faru a wannan jana'iza shine yadda aka sanya baƙaƙen kaya. Kowa duk wanda ya halarci jana'izar bayan waccan sallah da aka gudanar, to fa ya sa baƙaƙen kaya. Abin da ya fi ban mamaki yadda wasu daga cikin sarakunan wa ko mace shugabanni na ƙasa Ƙasashen musulmi suka halarci wannan jana'iza ɗin, sannan kuma suka sanya baƙaƙen kaya kamar da dai kuke gani a cikin wannan hoton. Duk da yake za mu ga cewa Yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya an sanar da cewa ba zai halarci wannan jana'iza ba. Wataƙila hakan baya rasa alaƙa da wannan dalilin, inda zai halarta za a so a gan shi a irin wannan yanayin, shi kuma ba zai yiwu ya yi ba. Ta iya yiwuwa kasancewa Saudiya suna ƙoƙarin kwatanta addini sosai, malamai za su ba shi fatawa akan rashin halarcin hakan da kuma hatsarin da ke tattare da a ce Yarima mai jiran gadon Saudiya ya je ya yi wannan abun wanda yake aiki da na shirka. Sannan za mu ga cewa da ƙasar mu Najeriya, mataimakin mai girman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Yemi Osinbajo, shi ma halarci wannan jana'iza, kuma shi ma ya sanya waɗannan baƙaƙen kaya kamar da za ku gani a yanzu a cikin wannan bidiyon.
Kuna iya hango Osinbajo ana nuna shi da jar kibiya, yana sanye da baƙaƙen kaya, kansa ba hula, kamar yadda sauran mahalarta wannan jana'iza suka. Abin mamaki na biyar shine yanda wato gaba ɗaya family na sarauniyar Ingila suka halarci wajen taron sanye da kayan sojoji na ƙasar Birtaniya, in banda mutum ɗaya, shine wato Harry, ɗan gidan sarkin Ingila mai ci a yanzu, Charles. Shi in kuka duba za ku kansa ba hula, sannan baya sanye da kaya irin na sojoji a jikinsa. Kamar da rahotanni suka nuna, an hana shi ya sanya kayan sojojin ne da wato 'ya'yan sarauta suka sanya a filin wannan jana'iza saboda wani laifi da ya aikata, shine ya auri baƙar fata, ya je ya auri wata mawaƙiya baƙar fata. Wannan ne yasa aka haramta masa sanya waɗannan tufafi saboda ya janyo wa masarauta wani abin faɗi. Haka dai wasu 'yan jaridu suke faɗi game da dalilin da yasa aka hana Harry sanya kayan sojoji kamar da sauran jinin sarauta suka sanya a wajen wannan jana'iza.
Abin mamaki na shida kuma na ƙarshe daga cikin waɗannan abin da za mu kawo muku, domin abubuwan suna da yawa, shine nan gawar sarauniyar Ingila ce kamar da kuke gani an ɗora fulawoyi a kai. To amma kuma ƙyallen da aka sanya ya suturce ta akwatin gawar, za mu ga cewa hoton mace ne a jiki kamar tsirara. Za ku ga nan kamar zanen fuskarta ne kuna gani, nan kuma kuka dawo ƙasa za ku kamar zanen ƙirjin mace ne. Wace hikima ce ta sa suka yi wannan zane na mace tsirara? Wannan ma gaɓa ce muhimmiya, sai dai tana buƙatar lokaci domin yin bayani a kai. Amma dai a taƙaice, a matsayinka na musulmi za ka ƙara godewa Allah bisa ni'imar da ya maka ta kasancewarka musulmi. Bari mu yi wani waiwaye, shine game da batun Osinbajo. A baya mun ambaci cewa ya halarci wannan jana'iza kamar da muka sanya muku wannan hoton kuka gani. Abin tambaya nan, me yasa shugaban ƙasa, mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, bai halarta ba? Wala Allah ya bi bayan Yarima mai jiran gado ne, domin don musulmi mai kishin addinin sa aƙalla zai kiyaye zuwa irin wannan jana'izar da dole sai an yi wasu abubuwa da suka ci karo da addini, waɗanda a matsayinka na musulmi ta iya yiwuwa addinin ka ya taɓu. Wala Allah shi ne sa shugaban ƙasa ya wakilta mataimakinsa ya je Osinbajo a madadinsa. Ko da a ce ya je ta'aziyya, amma dai ba a gan shi sanye da baƙaƙen kaya irin wannan a wajen wannan taron ba. Allah ya samu dace. A ƙarshe ga faɗakarwa, na sami wato kamar gyara daga wani ɗan uwa game da sunan sarkin Ingila mai ci a yanzu da nake cewa Charles, ya ce Charles za a ce. Na tun a lokacin dai ban tanka masa ba, to amma ni na sha ji daga bakin Turawa ɗin suna cewa Charles. Haka kuma ma hatta Osinbajo a wajen wannan jana'izar ya yi bayani, ya ambaci Charles, bai ce Charles ɗin ba. Na jima ina ji wasu cikin mutanen mu suna cewa Charles ɗin, suna irin wannan, amma haƙiƙanin gaskiya Charles shine daidai, ba Charles ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kuma irin wannan sunayen ma, ɓata sunan kafiri ma ai ba wani abu ba ne, ba sunan Allah mutum ya ɓata ba, ko da ya karanta ba daidai ba, ba aibu, sai dai kawai a gyara mutum dan kada ya ji kunya. Shi yasa na godewa shi wanda ya yi gyaran, na san ƙauna ce ta sa ya mun, amma kuma shi ma ya kuskure. Haƙiƙanin sunan Charles ne ba Charles ba kamar yadda ake faɗi. Akwai kalmomi da yawa da muna ji mutanen mu suna faɗi a turance ɗin ba daidai ba ne ba. Bayan da ake furta su ake furta su ba. To ba komai, tunda dama ai ba yarenka ba ne. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wa sallallahu mubaraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.